Zaɓinku.
Tafiya yake yi ya haɗa zufa, ga Habib na cikin wani hali da taimakon Allah da taimakon wasu matasa da ya san su a gidan Baba Malam suka ƙarasa da shi gida. Ba ƙaramin tashin hankali Baba Malam ya shiga ba, ganin halin da su Habib suka shigo. Cikin ruɗewa ya shiga tambayar su, lafiya ko haɗari suka yi ne? Sam Nasir baya cikin nutsuwarsa, abin da kawai yake iya faɗa shine, gamo muka yi malam da aljana wallahi. Subhanallah, malam ya faɗa kafin ya ce, a je a kirawo Muntari mai kemis don ya duba Habib, domin ya ga yana jin jiki da alama. Bayan an gama musu duk abin da ya kamata, aka yi masa har da allura. Malam kuwa rubutu ya yi musu tare da tofa musu addu'o'i saboda dukkansu sun firgice. Daga baya suka samu bacci. Kowa yana ta al'ajabin abun, wai aljana? To ko a ina suka ganta oho. Dije kam da waƙarta ta shigo tana rerawa, inda ko sallama bata yi ba ta shigo. Inna da ke zaune tana dama fura ta ce, ke Dije, ni dai zan ga ranar da zaki yi hankali. Wai a ce da girmanki amma kina abu kamar wata ƙaramar yarinya? Ni wai makarantar allon ma anya idan na tura ki kina zuwa kuwa? Turo baki ta yi gaba sannan ta ce, ina zuwa mana. To ba a can na iya karatun sallah ba? Kuma dai amma bari in faɗa miki tsakanina da Allah, ina zuwa in laɓe wani lokacin bayan ajin su Mairo ta gidan mai gari. In ta kallon su ana koya musu karatun arna. Haɓa Inna Saude ta riƙe ta ce, oh ni Saude, na gamu da ja'irar yarinya, wato duk hana ki ɗin da na yi wato baki ji ba, ko sai da kika dinga zuwa ko? Allah ya shirye ki. Amin fa, amin inna, don kuwa yanzu ma a shirye nake kamar carbi. Kasa magana inna ta yi a ranta tana jinjin ƙiriniya irin ta Dije. Ta rasa dalili ko don ta ga ita kaɗai ce oho. Haka dai ta ci gaba da dama furarta, ita ko Dije ta shiga cikin ɗaki ta kwanta. A cewarta sai ta yi bacci kuma kada a tashe ta. Tana kwanciya ta tuna da abin da ya faru ɗazu, ai kuwa ta sheƙe da dariya, wadda sai da inna ta taso ta leƙa ta. Ta ganta sai dariya take yi har da riƙe ciki. Girgiza kai kawai ta yi, ta sake labulen, don ita ma lamarin Dije sai addu'a. A wani lokacin idan ta yi abu kamar mai aljanu. Asalin labari. Malam Muhammadu ɗan asalin Jigawa ne, yana da mata huɗu da tarin yara. Matarsa ta fari na da yara shida, maza biyu maza. Ta biyu kuwa yaranta tara, bakwai mata, biyu maza. Ta ukun na da yara biyu, duk maza, sai amaryarsa da ke da yara 11, tara maza, biyu mata. Alhamdulillah gidan akwai zaman lafiya da haɗin kai, domin ya gina gidansa da zaman lafiya da zumunci. Mariya ita ce matarsa ta uku, ita ce ke da yara biyu, Inusa da Auwalu. Duk cikin matan ta fi su haƙuri da kawaici, hakan ya sa yaranta su ma suka yi sanyin hali irin nata, sam ba su da hayaniya, kuma dukkansu manoma ne sosai. Yayin da dukkansu suka yi aure kuma barakallahu dukkansu suna nan da rai. Malam Inusa na da mata ɗaya wato Saude. Allah bai azurta su da haihuwa ba na tsawon lokaci, sai daga baya suka fara samu, amma kuma yaran wabi suke yi. Sai da ta yi haihuwa huɗu haka kafin daga baya ta samu cikin Dije. Cikin hukuncin Allah kuma ita ta rayu. Khadija ta taso yarinya kyakkyawa, fara ce sol, Irin fararen nan ne sosai, sai dai fa ba ta jin magana. Duk wata tsokana da caskale ta ƙware a kai, don haka yara sa'anninta ke tsoronta, inda har suka sa mata suna bata sani ba, wato Uwar Mazga. A cikin 'ya'yan Malam Muhammadu, da yawa daga cikinsu sun sami ci gaban rayuwa, inda suka yi karatun boko, wasu sun sami aiki a birni, wasu kuwa kasuwanci ya kai su, kuma cikin ikon Allah an sami ɗaukaka da wadata, inda Malam Muhammadu yake da matansa suke samun kulawa. A yanzu haka shine matsayin mai gari, wanda su Habib 'ya'ya ne ga ɗansa babba wato Hamis da ke aiki a Abuja. Sam ba su daɗe da dawowa daga US ba, inda suka shafe shekara 12 a can, don a can suka yi karatunsu na secondary har zuwa jami'a, inda dukansu suka karanci fannin likitanci. Shi Habib gynecologist, shi kuma Nasir consultant ne. Yanzu haka satinsu 2 da dawowa shine suke ta zaga dangi, don suna son ƙauye, ba su da ƙyama sam. Ga ci gaban labari. Uwar Mazga na sharar barcinta cikin kwanciyar hankali. Har a cikin mafarkin ma, a cikin baccin ma mafarkin su Habib ta yi, wai har da zawo Nasir ya yi. Ai kuwa take ta ƙara rushewa da dariya, wadda ta ƙara jawo hankalin Inna. Ganinta da ta yi tana ta bacci ba ruwanta ya sa tashinta, don ita fa ta gama gaskata aljanu ne da Dije. Inna Saude ce ta fito ɗauke da ƙwarya cike da fura, inda Dije da ke zaune a gefen babanta yana cin tuwo tana ta zuba mishi surutu. Inna Saude ta ce, "Malam na fito, bari in yi sauri in je in dawo in ga jikin nasu. Dije taso mu je ki raka ni, dan dare ne yanzu, ya fi mu tafi mu biyu." "A'a, ni ba inda za ni, ai mun yi faɗa da Baba Malam, shi yasa jiya da Hafsi ta ce min Dijen Galata mai gari na ɓarar mata da gari. Ni yanzu na yi yaji sai ya zo biko." Dariya suka yi dukkansu, inda Malam Inusa ya ce, "Ki tafiyar kin ji, ƙyale ta wannan uwar rigimar. Ai ba ma sai ka faɗa ba, na yi gaba sai na dawo." "A dawo lafiya innata, Allah ya sa." Ta sa ka yi ta fice. Gyara zamanta ta yi ta ce, "Baba, wai ni waye bai da lafiya ne a gidan mai gari?" "Yayyanki ne na Abuja, wai gamo suka yi da aljana a hanyar su ta shigowa gari." Ai bai ƙarasa ba ya ga ta miƙe da sauri, takalma ta sa tana, "Bari in je in raka Inna sai na dawo." Ta zura da gudu ta bar shi da sakin baki, kafin daga baya ya yi murmushi ya ce, "Allah ya shirya min ke Dije." Bata riski Inna a hanya ba, don ba hanyar da ta yi tsammanin ta bi ba. Kusan a tare suka isa, amma Inna sam bata ganta ba. Ta shige gidan bayan sun gaisa da surukanta, ta shiga ɓangaren mai gari ta gaishe shi tare da su Habib waɗanda suka warware, amma kumburin bakin Habib na nan. Idan Nasir ya kalle shi sai ya ƙara fashewa da dariya. Iya ƙuluwa Habib ya ƙulu, ji yake inda ba aljana bace ta yi musu haka ba, wallahi da mutum ne bai san ma ya zai yi da shi ba. Inna ta musu sallama tana daɗa jajanta abin kafin ta miƙe ta yi musu sallama ta fita. A ƙofar gida ta riski mai gari zaune bisa kujerarsa ta tsofi, ta shige gidan inda yana ta kallonta amma ya ƙyale ta don ya san halin Dije, tunda bata so kula shi ba to gara ya ƙyale ta. Ɗakin kakarta ta je ta gaishe ta da sauran matan gidan suna ta tsokanar ta, malam ya je biko kenan. Lallaɓawa ta yi ta ɗauki kwalli cikin kayan kwalliyar da ke cikin wani ƙaramin kwando kafin ta ce, "Gwaggo Habbi, an ce an yi baƙi a gidan nan, suna ina?" "Suna can sashen malam, don ba su ji daɗi ba kam.
Don gamo suka yi. Zaro ido ta yi. Gamo fa ina kika ce? Can tsallaken Lawali. Don sai ɗazu Jibrin ya je ya ɗauko motarsa ma, don can suka barta. Oh, Allah ya kiyaye gaba, bari in je in gansu. To maza kam, don dare ya fara yi, ki zo ki tafi gida, in kuma a nan kwana to. A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Oh, dai ke kika sani. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, babu kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo